Shiga meeting da kai ya kasance meeting ɗin cuta ma wasu ne, meeting ɗin cuta ma al'umma ne. Kakkai dai kuna ganawa, don shi Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum, inda kaga ana meeting ana tare ana kukus, babu alkhairi cikin mafi yawan meeting da mutane ke yi, illa man amara bi sadaqatin, sai in meeting ne da ake yi za a yi umarni da sadaka, ya za mu yi mu tara kuɗin da za a kaza ga talakawa, ga mabukata, ga marayu, gari ga kaza, ya za a yi, au ma'rufin, ko wani abin ƙwarai. Mun yi meeting muna can, ya za mu yi mu fara sharar masallacin mu, ya za mu yi masallacin unguwar mu, ya za mu yi mu kafa wata ƙungiya ta taimakekeniya, ya za mu yi in zaɓe ya zo mu zaɓi mutumin ƙwarai. Wata ya kasance abin ƙwarai ne, ma'arufin au islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, malamai suka ce wannan ko ba don Allah aka yi wannan bayani, ko ba don Allah aka yi ba, la khaira fi kathirin min najwahum, ko ba don Allah aka yi ba alkhairi ne. Saboda me? Saboda ƙarshen ayat sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillahi, duk wanda ya haka don neman yarda Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, za mu bashi babban lada ta lahira kenan. Ayar farkon ta ya ce babu alkhairi sai wanda ya ɗaya daga cikin wannan abubuwan. Haka wa'annan alkhairi ne bi gabdin nazari ko saboda me aka yi su. Suka ce misali yanzu ko kafiri ya zo ya ce zai ba da sadaka, sadaka don Allah jama'a taru, akwai marayu a taimake su, sunan abin da ya yi alkhairi ne. Kun ga kafiri zai yi don Allah, zai da ikhlasi, amma sunan abin da ya yi alkhairi ne. Yanzu da kafirin da zai zuwa ya ce akwai marayu da yawa, don haka ni na ba da miliyan 1, ku abokai na ga ya ku ne kaza kaza, ku ne musulmi, ku zo kuma ku ba da miliyan 1 ɗaya mu haɗa a yi a taimaka ma marayu. Da wani kahirin da zai haka da kahirin da zai cewa a sau bom a dinga da kuma musulmi, wani ya fi? Kana haɗawa biyu? Baka haɗawa. Shi wancan aikin alkhairi ne. Malamai suka ce ayar ta nuna cewa aikin alkhairi ne ko ba saboda Allah aka yi ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce haka, Ibn Qayyim ya ce haka, Sheikh Sa'id ya ce. Saboda me? La khaira fi kathirin min najwahum, duk meeting din da jama'a ke babu alkhairi ciki, illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya yi umarni a yi sadaka, meeting ne da za a cewa a yi taimakekeniya, au ma'arufin, ko a yi wani abin ƙwarai, au islahin bainan nas, ko a yi sulhu tsakanin jama'a. Sai Allah ya ce gaba, sai Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwan suna da alkhairi ga duk wanda suka zo. Sai in musulmi yayi fa, in don Allah yayi fa, sai Allah ya ai in don Allah ka yi wannan, wannan kana da lada babba a inda Allah ma. Sai ce wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi, wanda yayi kuma don neman yadda Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, ya je lahira yana da lada mai girma. Kaga sai kasance shi ya samu alkhairin duniya, shi ya samu alkhairin lahira. Daga nan ne malamai ke cewa ibada muta'addiya ta fi ibada kasira. Misali yanzu da ka tashi cikin dare ka yi sallah raka'a 1000, gara ka ba da naira 1000 kyauta ko ka ce da miskini 1000. Saboda in kai sallah raka'a 1000, in aka yi rashin sa'a ba don Allah ka yi ba, gaba ɗaya zero ba don ka baka da komai. Amma in ka cire mutum 1000, ko ba don Allah ka yi ba, za su ƙoshi ko ba za su ci ƙoshi ba. Yanzu in ka ba mutum buhun shinkafa, in ba don Allah ka yi ba, in ya dafa aka ci an ki ƙoshi saboda ba don Allah ba ne? A'a. Da wanda ya bai don Allah da wanda ba don Allah ya bai ba, don siyasa ya bai, duk in an ci za a ji zuri ko za a ji an koshi, za a ji ciki ya ɗauka. Saboda haka shi ibada wadda ka yi, abin da ibada muta'addiya wadda amfanin ta ke kaiwa ga wani, in ka taimaka ma wani, ladar da ake samu ya fi ka tsaya kai kai taka ibada wadda ba ta kai ga wani. Saboda me? Saboda taka da an samu matsala ya zan ba don Allah ka yi ba, babu amfanin duniya, babu na lahira. Amma wanda ka taimaki wani, ko kai ba don Allah ka yi ba, to shi ya amfana. Amfanin da ya yi wani abu ne na ƙwarai a nan rayuwa, rayuwa ta duniya. Za ka kasance duk meeting da za a shiga da kai, meeting ne na taimako, na abin ƙwarai. Kaka yadda irin wannan meeting ne na mutanen da allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kaka yadda meeting ne na ya za a yi a kai hari gari kaza, ya za a yi a kashe suwa ne, ya za a yi a safarta suwa ne, ya za a yi a ɗauke dukiyar suwa ne, ya za a yi a roshe suwa ne, ya za a yi a koya masu wani shaye-shaye, ya za a yi a shigo da kaka zai irin wannan meeting ne za a yi da kai. Meeting ne wanda babu kyawu, ga wasu da suka yi Allah ya tona musu asiri a nan cikin Qur'ani.